Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kwanaki kalilan bayan da mijin wata mata ke zolayarta da cewar tana da taɓin hankali, ƙarshe dai an wayi gari da ganin gawarta a rataye, al'amarin da ake zargin da walakin gora a miya. Yayin da a jiya fadar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ke zargin magoya bayan Alhaji Aminu Ado Bayero sun kai musu hari har gida a wani yunkurin ba sani ba sabo. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce ta kama mutum huɗu da ake zargi da yin haka. Sai gashi kuma kwatsam wasu mazauna fadar ta Ƙofar Kudu da ke da biyayya ga sarkin Kanan na 15 sun yi zargin cewa da tsakar yammacin jiya 'yan daba sun afka musu cikin gidaje har ma da yi musu korar kare daga gidajen nasu da suka gada sama da shekaru 100.
Ya ce sarki ya ba su umarni su zo, duk wanda baya sun ya ba masa gidansa.
Wani ya zo ya hauro maka ba kuma notice ibaka ba, kawai zo ya ringa balle maka gida, yana sa duka, ina ta zai yi duka har da kisa.
A ci gaba da biyayya ga umarnin gwamnatin Kano na kare kai daga barayin waya har ma da 'yan fashin na waya, a yau ma dai an kwata wai da mace ta haifi mace, domin kuwa abokin tagwaitakar Jibgege shi ma dai ya zo hannu, har ma dai jama'ar unguwa sun nemi masa wal makalafatu. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari shirin na yau ya faro daga unguwar Haye da ke can yankin Hotoro a nan Kano, yadda aka wayi gari da ganin gawar wata mata a rataye a cikin gidanta na aure a wani lamari da aka shiga zulumi har ma da tintintinin cewa ko dai wasu mugayen mutane ne suka afka cikin gidan tare da yi mata irin wannan kisan gilla. Wannan dai na zuwa ne bayan da makwabtan unguwar ke cewa abin dai da mamaki matuƙa, musamman ma da yadda sun ankara da gawar wannan baiwar Allah ne bayan da makwabta suka shiga gidan domin dai buƙatu irin na yau da gobe. To amma dai a ce wasu babban abin da har ya zuwa yanzu ke damun su shine dalilin aikata hakan. Sai dai a cewar su ba su yi zaton ko dai akwai abin da za ta aikata wani da ta cancanci a mata irin wannan kisan gilla ba.
Ba mu san menene ba, lamarin Ubangiji ne. Wani ne ya mata, a ita ta yi, Allahu ya alamu, Allah ne kaɗai ya bawa kansa sani wannan. Mu dai muna fatan sai dai Allah ya jikanta ya gafarta mata. ‘'Ya'yanta Allah ya ba su haƙuri su ma da mijinta Allah ya ba su haƙurin zama. Ban je gun ba, ni ma dai na ji ana cewa ta rataye kanta, ta rataye kanta. Shi kuma ake cewa tana da taɓin ƙwaƙwalwa dama a kanta. Ce malaman Islamiyya ce.
Sai dai har ya zuwa yanzu rundunar 'yan sanda ta jihar Kano bata ce komai akan hakan ba. Yanzu kuwa bari mu leƙa babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road a nan Kano a ci gaba da shari'ar matasan nan biyu da suka hallaka mutumin nan ma'aikacin jami'ar Northwest a nan Kano, wanda a wannan karan kotun ta sanya ranar 26 ga wata domin dai fara gabatar da shaidu akan tuhumar da ake yi wa matasan biyu, Amir Zakariya da kuma Aliyu Husaini, dukkaninsu mazauna unguwar Sheka a nan Kano. Idan dai baka manta ba mai sauraro, rundunar 'yan sanda na tuhumar su ne da laifin haɗin baki don aikata laifi, wanda laifi ne da ya saba da sashi na 97 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Ga kuma laifin fashi da makami, wanda shi ma laifi ne da ya saba da sashi na 298, sai kuma ɗungurin gwamwai haihuwa da hanji, laifin kisan kai, wanda shi kuma laifi ne da ya saba da sashin nan mai ban tsoro na 221 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Duk da yake dai waɗanda ake tuhumar sun musa da ake zargin sun shiga gidan marigayin Imamu Bukhari suka kuma ƙwace masa waya, wanda a ƙarshe ɗaya daga cikinsu ya burma masa wuƙa a ciki da har sai da ta kai ga hanjin cikinsa ya fito waje. Dalilin kenan da ya sa lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara ya nemi wata ranar domin fara gabatar da shaidu, tunda dai tuhumar da ake musu suna yin musu. A hakan dai mai shari'a Fatima Adamu ta amince zuwa waccan rana. To masu iya magana dai kan ce ƙin ja ƙin jayuwa. A jiya mai sauraro idan baka manta ba, mun kawo maka zantawa da wani matashi da ake wa lakabi da Jibgege da ya fada hannun rundunar 'yan sanda a nan Kano, wanda ke fakewa da guzuma yana harbin karsana ta hanyar tuka babur ɗin a Daidaita Sahu da ya faro daga unguwar Rijiyar Lemo zuwa Ƙofar Ruwa har ma dai Bata, wanda irin haka ne suke amfani da dabaru iri-iri wajen ƙwace wa mutane waya, har ma dai idan sun ga galala su fidda wuka. A jiyan dai mai sauraro, kaji yadda Jibgege yake ta bayani filla-filla cewa wai ai shi wannan muguwar sana'a ma bai fi watanni 5 yana yi ba, don haka ne ma yake cewa ya tuba ya yi nadama, ya ba Allah da ma'aiki a yafe masa.
To sai dai a wani lamari mai kama da baya ta sake haihuwa, ya zuwa yanzu dai akalla mutum 22 ne suka garzaya rundunar 'yan sandan suka kuma yi korafi a kan Jibgege, wanda suka haɗar da mata biyu waɗanda suka ce Jibgege dai ya je wajensu ne da sunan zance, wanda kuma yi 'yan dabaru irin nasa ya kuma karɓe musu wayoyinsu da sunan wai zai aure su, wanda kuma tuni Jibgege ya amsa cewa hakan ta faru. Ya zuwa yanzu dai Jibgege na ci gaba da bada haɗin kai ga rundunar 'yan sandan ta jihar Kano, duka dai da nufin da an kammala bincike a kuma miƙa su gaban kuliya manta sabo domin dai girbar abin da suka shuka, ciki kuwa har da cikon mutum na uku wanda ajiyan ya laye zana a lokacin da al'ummar unguwar Kurna suka ritsa su. Yanzu kuwa bari mu je ga batun nan wanda jiya mai sauraro fadar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ke zargin cewa biyo bayan wani tattaki mai kama da na tsokanar fada da tsohon sarkin Alhaji Aminu Ado Bayero yayi da shi da jama'arsa suka kuma biyo ta ƙofar kuɗin. Ƙarshe dai a irin jama'ar tasa sun afkawa fadar sarkin ta ƙofar kudu, al'amarin da dai an so a yi kare jini biri jini, to amma sai dai cikin ikon Allah munin abin dai bai kai ga yadda suka so ba, kamar da yadda fada ta mai martaba sarki ta ayyana tun ajiya ta bakin mai baiwa gwamnan Kano shawara akan harkokin masarautar Farfesa Tijjani Muhammad Naniya.
Sarki Murabus wanda doka ta cire, wato Aminu Ado Bayero, ya yi ƙoƙarin wai ya yi ziyara ta wajen gaisuwa gidan Malam Amin Alhassan Ɗantata, kuma sai ya shigo ta cikin gari, wato ta fadar mai martaba sarkin Kano. To a nan ne suka ce wai a daidai wajen gidan marigayi Galadima Tijjani Hashim wai an musu ihu, shi kenan. Amma ba su yi wani abu a ƙofar gidan marigayi Galadiman ba, sai da suka zo daidai inda za a shiga sakatariyar masarauta da kuma ɗaya gefen fadar sarki, kawai sai suka afka gidan sarki suna ƙoƙarin su shiga. Mutanen da suke gadi a wajen suka nemi su far masu, su ji musu ciwo, su kuma daga nan su kuma suka haɗa ƙarfin suka biyo. To an so dai a ta'adda, amma ba a yi ba su yadda ake mutane suke yayatawa. An dai samu rigima da sauransu, kuma ba a samu dai salwantar rai ba, sai dai an ce an jiwa waɗansu rauni.
Sai dai dangane da waɗannan zarge-zarge, daga bisani ɗaya daga cikin 'yan majalisar sarkin na 15, Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi, ya yi mana ƙarin haske da cewar wannan zance fa babu shi ballantana dalilinsa, domin kuwa wani al'amari ne kaɗai aka ɗauko shi da nufin goga musu kashin kaji.
Wannan ba shine na farko ba da mai martaba sarkin Kano da tawagarsa suke wucewa ta ƙofar gidan sarki wanda ake cewa gidan Rumfa. Ba kuma abin da aka taɓa yi. Amma wannan karo mun je ta'aziyya gidan Alhaji Aminu Ɗantata, muka biyo ta cikin gari, za mu wuce ta ƙofar gidan sarki na Rumfa, shi sun saka 'yan daba a ƙofar gidan. Muna wucewa suka fara jifa, suka fara yin abin da suka yi kan mutanenmu. Sannan mutanenmu da suka ga haka suka kora su. Kuma akwai bidiyo wanda kowa zai gani, kowa ya san su suka nemo mu suka fito. Ya ina mutanen suke? Waye ya kawo mutanen? Su waye mutanen? Akwai 'yan sanda, muna da escort na 'yan sanda, muna da SS na 'yan sanda, duk za su ba da shaida akan wannan. Wannan abu dai suka yi suke so su nuna kurin cewa mu ne muka yi wannan abu, amma tsakani da Allah sun san su ne suka yi wannan. In ba da haka ba to mu me ya haɗa wucewa kurin muke yi, me ya haɗa mu da su? So wannan abu da suke faɗa ba gaskiya ba, da su sun sani.
Daga bisani ne dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta tabbatar da cewa ya zuwa yanzu waɗanda ake zargin sun kai hari fada ta mai martaba sarki da ke ƙofar kudu sun kama mutum huɗu kuma suna hannunsu kuma suna ci gaba da bincike. Sai dai rundunar ba ta yi ƙarin haske akan cewa kamar yadda fada ta ƙofar kudu ta yi zargin cewa daga cikin jama'ar Alhaji Aminu Ado Bayero ne ko aka san haka ba. Ana wata ga wata, domin kuwa wayewar garin yau ne dai wasu mazauna fada ta mai martaba sarkin Kano, wato dai gidan sarkin na Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, suka yi wani koke da suke cewa sun rasa tudun dafawa, domin kuwa babban abin da ya sha musu kai ya zuwa yanzu shine sun rasa laifin da suka aikata da aka yi musu abin da aka yi musu. Masu koken dai sun bayyana cewa tun iyaye da kakanni suke zaune a cikin gidan sarkin na Kano, wanda kuma saman wada'atan suke biyayya irin ta iyaye da kakanni da kuma ayyukan da suka gada tun katin tun, wanda shekara da shekaru haka dai ake zaune, wanda suna masu cewar amma abin mamaki a yammacin Litinin ɗin jiya sai kawai ihu da buge-buge suka jiyo wasu matasa masu kama da 'yan daba sun afko ɓangaren unguwar tasu da ke Sheka a cikin gidan na sarki, wanda suka tsinci wasu mutane daban suka dinga bi har cikin gidajensu a inda iyalansu maza da mata suke, inda Suka dinga ɗaye rufin sorayen gidajen da kuma sassaƙe taguna da ƙofofi, al'amarin da a ƙarshe dai hakan ta tilasta musu ficewa daga gidan, domin dai a cewar waɗannan iyalai ba su ga dalilin ci gaba da zama a gidan ba.
A ido na bana mai ta Allah karɓe ta abin da gani a idanuwa na. Dan jiya kwata-kwata ban kwanta ne bacci ba, saboda abin ya zama mun ya damun image a barkutuwar jiya, inda ina da matsalar hauka da jiya ba sai ya tashi, saboda ban taɓa ganin bala'in da na gani tun da uwata ta kan jiya, ban taɓa ganin irin na jiya. Yan daba ne da makamai da adda da gorori a hannunsu. Ina cikin gidana su bari ma in saka riga, ba su bari na fito ba saka riga ba. Suka farfasa min gida, roƙonsu nake girman Allah su bari, saboda mata aure ce ne, sun keta min haddina. Sun shiga har cikin gidana, sun farfasa min fanta tsina, ba abin da na mura a cikin ɗakina. Komai su da suka ji a cikin gidanmu. Daman kafin ma su shigo na ga Hassan Agul da ɗan gidan Shamakin Kano Kilishi. Kuma shi yake tambaya ke cewa Shamaki ya ce sarki ya ba su umarni su zo, duk wanda baya sun ya ba masa gidansa. Kuma a kaddamar masa duk wanda ya magana a kashe shi. Zan ɗauki waya ma in kirawo mijina in gaya masa ga abin da suka ce, in daga sai sun kashe, dan umarni aka ba su kisan kai. Sun ce wallahi tallahi sai sun kashe, to su bani dan kulla gidana saboda akwai dukiya ta a ciki. Ba su bani wannan dama ba, a gaba su na gama saka riga su daga cikin gidana. Ga har gidana sun farfasa min kofofi, sun ɗaye min rufin kwano, ba abin da ba su lalata mu a cikin gida, ba abin da zan bura a cikin kayana sai wanda ba a rasa ba. Kuma sun ce Shamaki, don saboda na gani al'ayin da ɗan gidan Shamaki ake yawo da Hassan Agola, sun kawo 'yan daba rungu rungu, kuma yanzu ma still ma akwai 'yan daba a gidan sarki. Daga can nake na je na ɗebo abin da ba rasa a cikin gidana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji Usman Dako da ke zaman Galadiman Sallama ya bayyana cewa har da ya zuwa yanzu sun kai kukansu ga mahalicci, domin kuwa sun rasa laifin da suka aikata da aka yi musu irin wannan korar kare daga masarautar ta Kano.
Na fito mun yi sallah, sai ta yi min waya tana kuka, tana a hankali tana kar in dawo gida. Ga wasu da 'yan daba sun zo sun hau rufin saman, suna bullewa, suna ciccire ƙofofin gidan, suna dukan garin gidan da iyalai da komai da kayanmu gaba ɗaya. Kuma mutane suka ce kada in koma gidan. Ita ma abin da take faɗa kenan, kar in koma. To a cikin yaran akwai wacce ita ta zo makarantar islamiyya, don to ita ma sai ga ta a guje tana kuka tana abba kakka koma gida. Gaba ɗaya lokon duk gidan da suka je ma kwaɗo suke sawa don kar ma mutan gidan su fito, ko suna gudun kada wani ya ɗauki hotonsu ne suna abin da suke yi, tunda abu ne ya koma kamar za a iya cewa ta'addanci da makamai tsirara, hankali ba zai ɗauka ba gaskiya. To ita ma dalilin ta kenan tana don Allah kar in dawo, saboda ta san na ce sai dai su zo su yi min duk abin da za su yi. Idan suna maganar ba a son sarki, kamar su Shamaki da suke da'awar su ne manyan bayan sarki, ko shi Sallama, kamar ba su da tarihi. Mu iyayenmu sun gaya mana ba dole dan kayi sarki sai an soka kowa, bawan sarki sai ya soka ba. Kowa da wanda Allah ya saka masa yana son sa a ransa. To kai sai yanzu wanda cikin mu waye zai dube shi ya zage shi, na ruwan mu ma da shi, ba mu bi shi ba, ba mu gaishe shi ba da yayi sarkin. Kuma mun faɗa mu tare muke da sarkin Kano Aminu, ko za su yanka mu ba za mu fasa ba. To kullum dai abin da ake dubawa, idan za ka cire sarki da ƙa'ida da take kawowa, ka cire sarki. Ƙa'ida da ka cire sarki ba kai kan ita kanta majalisar yadda ta karanta dokar, ai ba haka ba ta ce ta rushe Kano ba. Muna tare da sarkin Kano Aminu, ba za mu fasa ba. Wanda yake ganin zai iya yanka mu, ya zo ya yanyanka mu. Wannan ita ce ta shafe mu. Amma babu dalilin da za ka yi iyalanmu na cikin gida kamar babu doka a garin Maguzawa muke, kuma mutum ya hau kan mambari yana ikirarin shi na Allah ne, ya san Allah. Wannan ya yi musu adalci ko kafiri da iyalinka a gida a yi masa haka, ko zaman haya muke yi.
Da yawa daga cikinsu dai sun tabbatarwa da filin ƙwaryar ƙira cewa ai ko babu komai daɗewa a bauta ma 'yanci ce, domin kuwa duk cikinsu waɗanda aka yi wa irin wannan cin zarafi da tijara, wanda suka yi zargin cewa wasu manya ne a fadar ta mai martaba sarki suka yi umarni da a yi musu haka, duk cikinsu babu wanda iya zuri'arsu suka tsira a gidan na sarki ƙasa da shekaru 100. A don haka ne ma suka ce ba su ga dalilin da za a yi musu irin wannan cin zarafi ba, don kawai a ce wasu sun yi biyayya da kuma ƙauna ga irin abin da zuciyarsu ta karkata kai. To sai dai dangane da waɗannan zarge-zarge ne mun sake tuntuɓar Farfesa Tijjani Muhammad Naniya, mai baiwa gwamnan Kano shawara akan sha'anin na masarauta, inda ya bayyana cewa har da ya zuwa yanzu ba su samu wani labari irin hakan ba, inda ya kira al'amarin da jita-jita kawai, sai dai daga bisani abin duk da bincike kalato za su sanar da al'ummar Kano abin da ke faruwa.
Hakika an sami matsala shekaran jiya ta tawagar shi sarki Murabus, wanda ya taho da tawagarsa, wanda sanda zai je ya yi gaisuwan nan ai ba ta hanyar ya biyo ba, ai ta wata hanya ya bi. An samu wata matsala, kuma in ba takala ba da neman rigima, me yasa zai taho ta wannan hanya? Ya san akwai matsala, shi yana kalubalanta abin da Allah ya yi, to kuma yasa har suka je kotu. In ba raini ga kotu ba, me yasa za su yi abin da suka yi? Abu na biyu wanda shine kuka ce an ce an yi wani abu a gidan sarki, an ɗaya kwanuka na wani abu, ba mu da wannan labarin, kuma ba mu san an yi ba. Saboda haka ba za mu magana akan abin da ba mu sani ba, kuma ba mu da yaƙini. Jita-jita ce, sai dai a bar shi a jita-jita.
To masu iya magana dai kan ce ma ji magani wai da aka binne tsohuwa da ranta. Wanda da hakan ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma wadda ta taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, Ramlatu Labaran Tanko. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.